Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da haka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zamu nuna muku wani application mai matuƙar amfani, kuma ya kamata a ce ka san wannan application ɗin, domin application ɗin nan zai taimaka maka ta wajeje da dama. Domin wannan application ɗin zai taimaka maka ta kamar ta wajen kana so ka irga abubuwa haka suna, ko kuma in ce abubuwa suna da yawa haka, kana son ka irga su, to kai tsaye wannan application ɗin za ka yi scanning da shi. Kai tsaye zai irga maka waɗannan abubuwan komai yawan su, kuma sannan zai maka circle a kansu, kowanne abu zai maka circle a kansa, kuma sannan ya saka maka lambar da ya bashi. Ka gani ma in za ka bi da kanka ka ƙirƙirga su, kuma haka lissafin nasu ke. Inda abubuwa sun fito a hoton da ya ɗauka, to kai tsaye zai ƙirga maka su komai yawan su, kuma komai dai yawan kwalayen, ko da ace sun fi ƙarfin tsayin, ko da ace ka ja gefe ka ɗauki babban hoto ne, to zai ƙirga maka dukkanin waɗansu abubuwa da suke cikin hoton. Gashi nan application ɗin sunansa Count This. Kai tsaye za ka iya shiga cikin application ɗin kamar haka. Gashi nan ya saka mana, ya mana welcome, ga nan nuna mana alamar scanner, duk da cewa dai yanzu da dare ne muke wannan bidiyon. Yau bari mu taɓa wannan let's start ɗin nan kamar haka. Yauwa, ga nan privacy notice, ga nan. Yauwa, sai mu ƙara saka continue kamar haka. Gashi nan. Yauwa, ga nan yana nuna mana dukkanin wasu abubuwa. Ga nan nan wajen da za a iya tambaye, ga nan object, ga nan daily, ga nan personal use. Yauwa, ga nan 100%, ko kuma in ce masa bari mu dai mu bar shi da haka. Yauwa, kai tsaye gashi nan. Kuma sannan idan muka zo, za mu iya zuwa mu zo mu ɗauko hoto ma ya saka iya domin ya ɗauko mana shi. Yauwa, za mu iya abubuwa da dama a cikin wannan application ɗin. Yauwa ɗan uwa, wannan application ɗin yana matuƙar amfani, domin mun zo ne muna muku wannan application ɗin. Za mu iya taɓa wannan alama ta plus ɗin nan kamar haka. Yauwa, kamar yadda muka taɓa, ga nan "Please check your internet connector." Sai mun yi amfani da internet connector. Yauwa, kai tsaye dai za ka iya amfani da wannan application ɗin ta wajeje da dama, ta wajen ƙirga abubuwa. Na san da cewa wani lokacin kana so ka ƙirga abubuwa cikin sauƙi, cikin sauri, to za ka yi amfani da wannan application ɗin domin ƙirga abubuwa. Yau ɗan wani shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka danna subscribe, kana kuma ka danna alamar ƙararrawa domin ka kasance da dukkanin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar like idan bidiyon ya burge ka. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.